Malam, wannan tambaya take akan idan aka yi sauka Alƙur'ani, walimar da ake yi an ce bidi'a ne, wasu sun ce ba ta da kyau. To ya za a yi mai kyau?
Mutane suna garaje ne su yi hukunci masu fahimci me bida, amma bida shine kago abu a cikin ibada da neman lada, abin da ka kago shi da kusanci ga Allah shine bid'a.
Mm. Na'am.
To amma tashji'i, ƙarfafa abu na yin alheri, ka ƙarfafa a yi alheri, shi ba bid'a ba ne.
Mm. Mm. Na'am.
Malam, mu bambanta abu biyu.
Mhm.
In kaga abu raka biyu ne, ruku'i ne, zikiri ne, salati ne, in ce wannan ibada ne kuma na kusanci Allah da shi, wannan haram ne.
Azumin wani lokaci. Mm. Mhm. Na'am.
An gama da wannan. Amma kaga abu nan ƙarfafa yin alheri, ƙarfafa shi ba, ban ce ibada ba, ƙarfafa mai yi ne, ba za ka ce bida ba.
Mm. Ba ibada ba, na'am. Mhm. Kamar irin su musabaka kenan malam.
Ina kai ka ne.
Na'am, na'am.
Manzala sallallahu alaihi wasallam da aka je fagen yaki,
Sam sam. Mhm.
she ce sahabai, duk wanda ya kashe arne, fahimci zancen, kayan arnin da ligansa takubansa nasa ne.
Mm. Mm.
Tashji ne wannan, ƙarfafa su.
Mm.
An je fagen yaki neman shahada ake, lada ne. To amma shi manzo Allah ya hada su da wani abun duniya ne zai sa a ci nasara,
Mm.
kuma wannan bai hana ihlasi ba. Duk wanda ya kashe arne, ka je yaki, ka je da ka kashe arne, to amma kayansa da ligansa wanda ya kashe kwasa.
Mhm. Mhm.
Shi matasa sun aiki da ba su taba yin sa ba.
Allah ya.
Mene wannan? Tashji'i ne, karfafawa ne.
Mm.
She ka ce wannan bid'a ne, karfafawa ne fa. Ƙarfafa yana daga cikin lada a cikin addinin Allah.
Na'am.
Da an je fagen yaki Badar, matasa suna so su yi yaƙin ya Uhudu, shekarunsu bai kai ba, suna so su yi.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Shi manzo Allah ya ce Abdullahi Ibn Umar da wannan su yi kokawa, wai zai kadda wani ko yana son shiga. Ya ce abun yaƙin ba haka ake shiga ba, shi wanda yake da ƙarfi. Sabon suka yi kokawa, wanda ya kada wani ya ce kaje, wanda kuma kada shi bai ƙarfi koma. Ta shi ne wannan.
Mm.
Mutum danka ko 'ya'yanka sun gama yi biyar, shi a ce a yi yanka, a yi walima, ji daɗi.
Na'am. Mm. Mm.
Ba ce waliman nan ladansa kaza ba, kusanci a'a, a shajja'a, kwa sai masu keke, kwa sai masu abin nan, yara sun yi izbi su a ƙarfafa su da haddan Qur'ani.
Mhm. Mm. Na'am.
Shi ka ce ibada ne, har ka ce bida'a. Musabakan Qur'ani, a ce yaro da wani ku zo su yi musabaka, wanda ya iya karatun Qur'ani ba shi kaza, ta shi ne.
Mm.
To amma mutane ne son fitina, ana cewa wanda yake da bida shi kuma yana so ya kikiro. Manzo Allah ce man ahdasa fi amrina haza, amrina shine addinin mu, ka kikiro ni ibada, bida kuma shine kago ibada ka nemo kusanci ga Allah da lada.
Mm. Mm.
Amma don na ce yaro na zan yanka maka ragon ka gama hizbi kaza, zan siyo maka mota, ƙarfafa gwiwa ne.
Ƙarfafa gwiwa ne. Mm.
Ƙarfafa gwiwa yana cika addinin mu.
Mm.
Wurin da ya fi ma ihlasi shine wajen fagen yaki.
Ƙwarai.
An yi shi zubar da gini, manzo Allah ce duk wanda ya kashe arni ga abin da zai samu. Me suke sa ne duniya ai jama'a, saraka ba bida ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am malam. Mm. Kawai sai ya zamanto dai kar a yi ɓanna da yawa don wani lokaci.
Barnan mai wannan wa yake da barnan mai yanzu dan Allah sama ci abinci mutum ba na fada ake yi.
To malam ba. Allah ya saka.
A'a, yanzu akwai abinci da za a dafa wajen waliman fiye da abin da za a ci ne.
Allah ya saka da alheri. Na'am. Wata ran ba wani lokaci ba dafa abincin ba sai a ce sai an yi manyan riguna, sai an yi
A'a, waɗannan abubuwa ai kuma ka sai akwai tadanci na malamai da waje a ce a jaba da waɗannan irin wannan, kuma wannan ba za a haɗa shi da abun ba.
yawwa malam. Yawwa, eh. Yawwa, na gane.
Masu musabakan suke wannan, amma ni na sa ganin asalin abun, asalin abun ƙarfafa aiki alheri ina da asali a jini kuma ana yin sa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Wannan shi ba laifi ba ne.
Na'am, na'am. Allah saka da gaskiya ne.
Shi sa malamai suke shiru a kai. To in bida ne suke so sami masu faɗuwa tare.
Mm. Mm, na'am, tunda su an gano lagonsu.
Eh, sai wai a yanzu an ce bida a yi inda haka ko ya je waje da manzo Allah ya yi sallah, ya yi sallah, Ko ɗaki a samu da kagan jahilci.
Mm.
Ai, ɗaki manzala ko ai abun manzala kai shi man ahdasa fi amrina hadha. Bai ce gida ba, bai ce waje da manzala ta koya tafi ba. Ina mangana abubuwan da aka yi na ibada. Shine asali. Na.
Mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.